Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Suna na Rafiyatu Bello. A yau mun fito ne mu ji ra'ayoyin mutane cewa idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi? Don haka sai ku biyo mu ku sha kallo a wannan tasha tamu ta Hausa Top Online TV. Mun gode. Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
In na zama shugaban ƙasar Najeriya, abu na farko da zan fara yi.
Hey, y'all, come look at this.
Wallahi sata zan.
Sata kuma?
Wallahi.
Me yasa ka ce za ka yi sata?
To duk wanda ya hau burinsa ya cika aljihunsa da shi da 'yan uwansa da abokanansa. Ba magana gyara a ƙasar nan.
To kai ba za ka hau ka gyara ba sai ka ce kai ma satan za ka yi?
To ai in ka hau gyaran ba zai yiwu ba, tun ga sun gama kassara mu, ƙasar kowa ta kansa yake.
Me yasa ba zai yiwu ba?
Abin da yasa ba zai yiwu ba gaskiya, yanzu a maganar da ake maganar tsaro ma a ƙasar nan, ita kanta ma aka baka da ita, ita ma wani abu. Ba tsaro a ƙasar nan, talauci ya yi wa mutane yawa.
Shi sa kaga kwara kai sata kenan.
Gwara ni ma in na cika aljihuna in sauka in ba wani ya zo ya.
Shi ma in ya zo ya cika aljihunsa kenan ko ya gyara.
Yauwa, shi ma ya cika aljihunsa ya gyara, saboda ƙasar a haka ta taso wallahi.
Kana ganin ba ta gyaru ba kenan.
Ba ta gyaru ba gaskiya.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
Abu na farko da zan fara yi a burina, kowaye ma ya zama shugaban ƙasar Najeriya ya kamata ya fara ɗaukan matakin tsaro a ƙasa.
Wani irin tsaro kenan?
Tsaro, saboda Najeriya yanzu babu tsaro ta kowace hanya.
Idan ka zama shugaban ƙasa, menene abu na farko da zaka fara yi?
A magana ta domin Allah, da farko dai assalamu alaikum. Magana ta da zan fara yi a kai, babban masahabar da na ji ƙwaya ɗaya wadda ni gaskiya ne mamaki a kanta. Baba Buhari ya ce mana za a sai buhun shinkafa 1000. Amma ya
Kai abin da kai zaka fara yi, abin da kai zaka fara idan ka hau.
In na hau, na farko gaskiya zan kula da talakawa kamar alƙawarin da ya ɗauka, kan ga shi bai cika ba. Amma mu yanzu ya mana wani alƙawari ya ce za mu sai buhun shinkafa naira 1000. Kuma a mu ba mu gane ba, a buhu kwano yake nufi za a siya 1000. A wannan
Me za ka yi wa talakawan da kace za ka fara yi? Me za ka yi wa talakawa?
Gaskiya zan inganta karatu.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
Azurta kaina zan fara yi.
Mutanen Allah isa alaji.
Ban gane azurta kanka ba.
Ma'ana zan ɗibi kuɗi, in ɗibi kuɗi, in ɗibi kuɗi, in ɗibi kuɗi, in ɗibi kuɗi.
Ka ɗibi kuɗi kawai shi za ka yi?
Ba shi kaɗai zan yi ba, abin da kika ce zan yi da farko shine na faɗa miki. Bayan na yi wannan akwai wasu abubuwan.
Idan ka ɗibi kuɗi kuma ka sauka kana so wani ma ya ƙara hawa kenan, shi ma ya fara ɗiban kuɗin?
To ainihin tambaye ni akan abin da yake damuwa ta ne kuma akan shi ne miki magana.
Idan ka ɗibi kuɗi kuma ta yaya za ka yi aiki da shi? Ta yaya za ka yi aiki mai kyau kuma?
Hajiya, in fa na zama shugaban ƙasa kika ce, ai kuɗin ba za su ƙare ba. Dan da za su ƙare da tuntun Najeriya ba ta da kuɗi wallahi.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da za ka fara yi?
To abu na farko da zan fara yi gaskiya akwai ɓarayi wayanda zan kama in ɗan tattatsi kuɗaɗen da suka ɗan kakkarɓan mana haka, sannan na biyu kuma a zo a shiga aiki gadan-gadan insha Allah.
In ka karɓi kuɗin me za ka yi da shi?
An na karɓi kuɗi za a ɗan taimaka wa talakawa, akwai ɓangaren karatu, akwai ɓangaren lafiya, akwai ɓangarori da yawa dai da za mu farfaɗo saboda gaskiya mun jigata. Ya kamata a ce mutane wannan wahalar ta isa haka. Kakannin kakanninmu sun sha, kakanninmu sun sha, gashi kuma mu ma muna sha. Ya kamata a karo ƙarshen wannan abu.
Ok, kama ɓarayi shine ƙarshen wannan abin kenan.
Yawwa, ba dole kama ɓarayi ba, akwai aiki bayan kama ɓarayi. Na farko duk uban da ya saci kuɗi na Najeriya sai ya fito da shi ko nawa ne, in ma ya mutu za a tuntuɓi 'ya'yansa lallai lallai su fito da wannan kuɗaɗe. Saboda kina gani yanzu abubuwa manya-manyan mu sun sace kuɗi, kuɗaɗe maƙudai wanda ya kamata a ce mutum tiriliyan kaza sun amfana, amma mutum ɗaya ya handame ya koma gefe daga shi sai 'ya'yansa sai iyalin shi.
Idan ka zama shugaban ƙasa, menene abu na farko da zaka fara yi?
Abu na farko da zan fara yi, samar da tsaro. Abu na biyu kuma samar da ilimi.
Abu na farko tsaro wani iri?
Tsaro, saboda ko me zai gudana sai da tsaro. In ba tsaro ba abin da zai iya gudana. To amma in ka samar da tsaro, ko me kake so ka cimma za ka iya cin masa sakamakon tsaro. Amma in ba tsaro ko me kake so ka cimma ba za ka iya mai. Ni in na zama shugaban ƙasa, tsaro zan fara tabbatarwa.
Kana nufin ka ce yanzu ba tsaro kenan sai ka zo za ka samar da shi?
Gaskiya tsaron ya yi ƙaranci. Domin inda ya yi ƙaranci, lokacin da aka samu aka ɗauki Magajin Daura, an kewaya state nawa Da shi ba iya samar da tsaro ya iya nuna cewar an fita daga wannan state ɗin an shiga wannan state ɗin a kansa ba. To don haka nake ganin gazawar tsaro. Inda ni shugaban ƙasa ne, zan iya samar da tsaro 24 hours, ko ina za ka yawo da daddare da rana, daji da birni za ka yi a matsayina idan ni ne shugaban ƙasa.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
To gaskiya ƙalubalen da zan fara fuskanta, tsaro shine na farko.
Wani irin tsaro kenan?
Kama daga hukumar 'yan sanda zuwa hukumar abin nan farin kaya, ma'ana SS kenan, da kuma ƙoƙari akan cewa na duba dukkan wata boda ta ƙasar nan na maganinta.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
Eh, idan na zama shugaban ƙasar Najeriya, ci gaba a rayuwa, zan ba da ilimi free.
Ilimi free shine abin da babu yanzu, shi in ka zo zaka samar da shi kenan?
Zan samar da shi idan na zo.
Me yasa zaka samar da ilimi free?
Saboda 'ya'yan talakawa su ji daɗi, su samu nutsuwa a rayuwa.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
Abu na farko da zan fara in na zama shugaban ƙasa, to ai zaunawa zan yi tukun in dubi meye matsalolin talakawan ƙasa tukun, sannan in fara a kansu. Shine abu na farko da zan yi.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
A gaskiya fi sabilillahi, a matsayina na ustazu bana tunanin ma zan iya zama shugaban ƙasa, saboda ko firamare ban yi ba, makarantar allo na yi. Ba ko bana tunanin zan zama shugaban ƙasa a Najeriya gaskiya. Amma zan iya zama limamin juma'a ko in zama malami mai karanta da Alƙur'ani zuwa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Baka taɓa tunanin cewa ka iya kaiwa ba, kai me abu na farko da zaka fara yi?
In dai ba ko Allah ya sa a canza tsari a tsarin Najeriya ba, a ce duk mutumin da ya haddace Alƙur'ani ko ya san wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani ko ya san wasu daga cikin hadisan Annabi zai iya fitowa takarar shugaban ƙasa kuma zai iya ci. To ta hanya haka ne kawai zan iya zama shugaban ƙasa, amma dai ba ta wannan hanyar ba.
Idan ka ci ta wannan hanyar fa, me zai abu na farko da zaka fara yi?
Abin da zan fara yi na farko, insha Allah subhanahu wataala, zan inganta hanyar almajiranci. Sannan wanda ba su da aiki, zan ƙoƙari in gana kawo ci gaba hanyar da za su samu aikin yi, kuma ba zan kawo bambancin yare ba.
Ok, almajiranci kai zaka fara ingantawa kenan.
Yawwa, ko ba zan kawo bambancin yare ba ko bambancin addini.
Me yasa ka fara inganta almajiranci?
Saboda almajiranci, almajirai abin da suke yi shine karatun Alkur'ani. Shi kuma Alkur'ani shine yake haska duniya baki ɗaya. Duk wata matsala shafa matsala ta duniya, inda aka riƙe Alkur'ani da kyau, Allah da yayi ta, kuma ina kawai fushin Allah subhanahu wataala. Shi zan inganta hanyar almajiranci insha Allah.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
Abin da zan fara yi idan na yi zama shugaban ƙasa, to magana ta gaskiya, tsoron Allah. Tsoron Allah zan fara kula da shi tukunna. Yawwa, ka san kin san duk mutumin idan aka ce kana jin tsoron Allah, to za ka kamanta iya bakin gwargwado. To wannan ne shine ƙuduri na akan wannan lamarin Allah.
Idan ka zama shugaban ƙasa, kawai zaka sa tsoron Allah a ranka ne. Kawai zaka sa tsoron Allah, ba abin da zaka yi, amma dai kai kana tsoron Allah.
Eh, ai tsoron Allah shi ke sa mutum ya yi adalci. In dai kana jin tsoron Allah, to za ka kamanta cikin izinin Allah.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
Taimakon talakawa.
Ta wani hanya kenan? Menene taimakon talakawa?
To shine ai, kamar yanzu misali, shugaban ƙasarmu ne yanzu ai kaga talakawa ga su nan sai bin titi suke da asibitoci ana ta ƙarancin magani da marasa lafiya.
Shine kai abin da zaka fara yi kenan, ka taimaka wa talakawa.
Gaskiya haka ne.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
Na zama shugaban ƙasar Najeriya? Ai ni gaba ɗaya gidajen marayu zan dinga yi. In na ƙera gidajen marayu, Allah ya sa na abun nan, wa'annan masu bara akan titin gaba ɗayansu kama su zan. Duk kame su zan. Wallahi kame su zan. Gwara in tafi wani ɗan dajin in je in gina musu ƙaton gida tafkeke. In gina ƙanana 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 ɗaki biyu da rumfa da ban ɗakin su, in giggina musu su koma can. A cikinsu zan ɗebi marayu. A yau zan ɗebi, a cikin zan ɗebi malamansu. A cikinsu zan ɗebi likitoci. A cikin zan ɗebi ma'aikatansu da za su ringa yi. In dinga ɗibar abinci ina aika musu suna ci, amma bara a cikin garin nan sai na cancel ɗinta nan.
Kai almajiran ne kenan suka tsone ma ido kai kenan.
Ni ba almajirai ne suka tsoron ido ba, suna daga cikin wanda suke kawo talauci a garin nan. Ai bara ba halak bace, bara haramun ce. In dai da yanda mutum zai nema a duk yanda yake a tsugunna zai iya fita ya nema, to an halatta mai fita ya nema.
Tunda ku an halatta mai fita ya nema, a ƙa'ida abin da ya fi cancanta, ku buɗe musu waje, makafi, kutare, guragu, waɗanda ba su da yanda za su yi, sai ku yi musu ɗakuna, ku musu waye, ba haya ba komai, da su da 'ya'yansu.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
Ni'imar maula wa ni'imar nasir. A ce in zama shugaban ƙasar Najeriya, abu na farko da zan fara yi shine zan samar wa da matasa irina aikin yi. Domin matashi shine shugaban ƙashin bayan al'umma. In matashi ya ginu, to al'umma ta ginu. Zan samar da aikin yi ga matasa tunda ni ɗan kasuwa ne kuma ɗan makaranta.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
To alhamdulillah, ba ma shugabancin ƙasar Najeriya ba, don ko shugabancin kasuwar ƙofar ruwa aka bani, duk wani makanikin da ya sake ya gwangwan ko ya cuta wani mai mota ya sa shi kuka kamar yadda ake kuka da kanikawa, to tsakani da Allah hukunci ne mai tsauri. Amma shugabancin ƙasar Najeriya, in dai har na samu shugabancin ƙasar Najeriya, farko dai duk wani azzalimi zan kashe shi, ko da in na sauka za a kashe ni. Wannan shine farko abin da yake damuna a raina. Ya za a yi mutum ya saci kuɗi tiriliyan kaza tiriliyan kaza, ana magana almajirai suna bara, talauci waye waye, kuma sun kwashe kuɗin da mutanen ƙasa za su ci. Ki ga min inda za a samu sauƙi. Amma wannan azzaluban aka kashe su, duk wanda ya taso ya zaburo ya ga ga hukuncin da aka kai wa Alhaji wane ko shugaba wane, to zai kiyaye ba zai ba. Amma kin ja ya game da irin ƙasashen abin da yake faruwa irin China ina ne, akan 10,000 sai a kashe ka.
Idan ka zama shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da zaka fara yi?
To da farko dai ina muku barkanku da zuwa wannan taimako da kuke wa al'umma, don wannan wani ci gaba ne wanda ya zo mana a Najeriya, wanda a shekarun baya ba a yin irinsa. In Allah ya bani iko na zama shugaban Najeriya, farko abin da zan fara yi shine yaƙi da talauci gida-gida, saboda duk ta'addancin da yake faruwa, Boko Haram, kidnapping, duk abin da ka gani yana faruwa na ta'addanci, talauci ne ike jawo shi. Saboda haka da kuma wannan dama nake kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar yadda talaucin nan ya yi kakatutu kuma ake so a yaƙi da talauci, ya kamata duk mutanen da suke da laifi a gindinsa wanda za su dawo jam'iyyarsa a ce wai an wanke su. Mutum ya saci sama da tiriliyan 100 amma sai ya dawo jikinsa, kuma shi kenan daga ya dawo jam'iyyar APC sai a ce wai an wanke shi, ya dawo ba shi da laifi. Ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari duk wani wanda isa ci kuɗin jama'a, kamar yadda ya ce shi gaskiya zai yi, ya kamata ya tura wakilai ko da iri-irinmu talakawa ma, ya zaɓi iri-irinmu ya samu a cikin gwamnati, yadda za mu dinga binciko masa inda talauci ya kakatutu a cikin al'umma, muna bayyana masa cewar ai maganinsa da izinin Allah.